Magana ta gaskiya, akwai yanayi da na tsinci kaina wanda gaskiya a lokacin na ji ba daɗi, ko kuma in ce a duk lokacin da kake wani yanayi, ko kuma in ce duk wata harka da za ta shigo maka, dole za ka yi tsintar kanka a cikin irin waɗannan yanayi. Kai tsaye abin da nake so na nuna, akwai lokacin da na je na yi rubutun wata waƙa, zan je in buga ta a Zoo Road. So na je na biya, na yi transport daga nan inda nake har can Zoo Road. Na je na yi aiki na komai na gama. So amma kuma lokacin da zan taho, kasancewar yanayin cajin da aka yi min da shi mai studio da kuma ita wadda muka yi aikin da ita, sai ya kasance kuɗin da zan biya na dawo gida ma babu. So a ƙafa na dinga tafiya tun daga Zoo Road har zuwa nan inda nake. So gaskiya na sha wahala sosai daga Zoo Road zuwa nan gaban 'yan kaba. Gaban so kaga irin wannan duk dole za ka tsinci kanka cikin yanayi na jin daɗi, amma kuma yanzu duk wannan ta riga ta kau, babu yanayi irin wannan yanzu haka. Wannan shine ɓangaren rashin jin daɗin ko kuma ƙalubale dai a rayuwa. To, ɓangaren kuma jin daɗi ko kuma in ce samun alkhairai ta wannan ɓangaren sana'a tawa, gaskiya babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Domin ya bani masoya 100%. Kasancewar abin farin ciki ne kana yin wani abu, duk wanda ya saurare ka ko kuma ya gan ka a tafe a tafe, zai tsaya ku gaisa da shi, ya nuna jin daɗin irin harkokinka da mutuntawa da girmamawa. Wannan ba ƙaramin abu bane ba. Sannan akwai lokacin da na taɓa samun matsala a hannuna, wato kamar irin ƙashi ne ya goce a gwiwana. Dalilin harkan waƙa na sami gudunmawa 100%. Dan a taƙaice sai da aka yi mun operation a hannuna. So mutane da yawa sun bani gudunmawa 100%, wanda kuma wasu duk ba su san ni ba sai ta harkan waƙa. Kaga wannan abu ne wanda za a sa shi a layi na alkhairai. Saboda haka gaskiya babu abin da zan ce sai dai godiya. Wannan shi ne.
Yauwa, daga fara waƙar ka zuwa yanzu, akwai wani da
Lokaci muke jira ni da ke 'yan mata, in da rai da rabo da ni da ke zami aure.
Lokaci muke jira ni da kai ɗan gata, inda rai da rabo da ni da kai za mu yi aure.
Mallakin kaina dole baki amsa, in na zo da bayani na so ki amsa. Zanyo cikin tsari don kar ki ƙosa, da tsarabar so na taho gare ki amsa. Ke ce guda ɗai na ba wa suna ɗai, na ba sarautar mata ta dukkanin ƙalbina.
Duniya ta yi mun daɗi, san ka ya sa na zumuɗi, ni da kai zan yi taɗi, karkace na fiye kauɗi. Za na bi ka mu zauna ko dare ko rana, ba na mance ƙauna tun da kana tsage na. Ni fushi ba na yi inda kai a gurina, san kashe ya zama sinadarai mahaɗi gona.
Lokaci muke jira ni da ke 'yan mata.
Inda rai da rabo da ni da kai za mu yi aure.
A kwana a tashi lokaci bai jira, ni da ke auren mu za a shirya. Zana yi wanka na na kwalliya, sai ki bi da muje don
Shahararren kamfanin nan mai suna Diesel Hausa TV ya shahara wajen sabon muku da shirye-shirye sabai. Samu sabbin shirye-shiryen mu, sai ka shiga YouTube ka danna Diesel Hausa TV. Da ka shiga gani, sai ka mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, za ka dinga samun sababbi da mun ɗora.